قرأت سيرة النبي رسول الله الأعربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسول الله وعلى آل بيته وأصحابه قدوة أولياء الله وعلى من تمسك بهديهم إلى يوم اللقاء بالله. ثم أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a yan uwa musulmi, sannan mu da gamuwa a cikin wannan shiri mai albarka na Annabar Rahama, wanda zai ke zuwa muku a dukkan sati sau biyu. Sannan wannan shiri na Annabar Rahama shiri ne da ke kunshe da tarihi da daɗa, tarihi mai albarka na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da haskawa duniya ababen koyi cikin wannan rayuwa ta manzon tsira Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da ni mai gabatarwa Dr. Sharif Alkanawi. Kafin shiga cikin shirin, a dakace mu.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
To jama'a, alhamdulillah, barkanmu da dawowa. A dalili da ya kira hankalinmu zuwa ga kafa da dasa wannan tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a yau duniya ta tsinci kanta kan wasu lamurra. Na farko shine an samu ɓullar wasu 'yan kalari, 'yan ɗauka amarya, 'yan hubul ganima cikin tawagar kuma musulunci da sunan musulunci da ɗabi'un musulunci. La ilaha illallah. To muna da kyau mu dai mu duba, mun sani Allah ya kafa mana abun koyi, shine Muhammadu Rasulullah. Ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wato akwai abun koyi mai kyau cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka kalla ka ga rayuwar da musulmai a yau galiban suke yi ta sha bamban da rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso cikin ta. Misali ƙwaya ɗaya shine ka ɗauki abin da yake wakana kan matasan mu a yau. Dukkan shiga, dukkan abin koyi na rayuwa suna kallon sa ne a rayuwar wasu. Wancan ya fere kanshi ta gefe, wannan ya tsire kan nasa, wannan ya caka harfa reza ana sawa a kwankwale nan, kwankwale nan, kaga kan inda ka san na ƙwarya, nan yana kyalli, can yana wannan. Dukka ba ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. To lalle al'ummar mu tana da buƙatar ganin wannan yanayi da manzon Allah ya raya a cikinsa domin ta san abin koyi a cikinsa. Kafin mu shiga cikin rayuwar Larabawa, tunda cikinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso, kuma duk wanda ya taso zai magana kansa, sai magana kan yaran shi. To za mu kalli suwa aka fara yi a duniya kafin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri mai albarka, wato ƙasar Larabawa. A duniya a da an yi mutanen da ake kira wato Saba'i, jama'ar garin Saba, wanda Allah ya ba mu labari cikin suratul Saba, yake cewa laqad kana lakum, yake cewa laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Ce hakika cikin lamarin Saba'awa akwai aya cikin lamarin su. Saboda mai jannatani an yaminin wa shimal, Allah ya ba su aljannatau hagu da biyu, dama da hagu da garin su, saboda suna kusa da dam din Sailal Arim. To ana Rashar da gwabi da annashuwa, akwai duk abin da ake buƙata a rayuwar. To sai zamanin sun ga tunda yanzu Allah ya kawo rashe da gwabe da annashuwa da masha'a da falala, ana dangwala fa'ida ta ko ta ko ina. To sai zamana kowa kuma yana rayuwa ne da ka. Wannan ta sa aka turo annabi ya zo yake musu wa'azi, abu Allah, abu Allah, abu Allah. Suka ce na'a sam. To Allah haka yake, duk sanda ka ce zaka bauɗi, sai ya aiko kuma mai da kai kan hanya, ko ta ƙarfi ko ta yaji. Allah ce da suka yi suka mana, sai ce fabaddalnahum bi jannatayhim jannatayn, sai muka canza musu wannan gonaki da ake ɗibar kayan abinci rani da bazara da damuna ba su da matsala. Allah ce sai muka kaude ta, muka canza musu da zawatai ukhulin khamtin wa asalin wa shay'in min sidirin qalil. Allah ce muka maida musu su, sai ga goruba ta fito, sai ga kaya ta fito, sai ga magarya. Zaka iya rayuwa akan magarya? Suka ji a jikinsu. Sannan Allah ya ɓantaro musu Sail Arim, wato wannan dam na Arim da ya shigo garin, ji kake ragagagaga bayau ragajau dim, komai yana bajewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsofaffi, matasa, yara, kowa gigice.
To kaga wannan lokacin sai kowa ya nemi ina mafita. Sai Allah ce to ga mafita, shine abu Allah, abu annabinsa. Wannan tasa duk suka fantsama, suka bar wannan gari nasu, suka daddare. Wannan suna ɗaya daga cikin Larabawan da ake kira al'arabul ba'ida, Larabawa 'yan asali tun na da, wanda a yanzu ire-iren waɗannan Larabawan sun ƙare. Malaman tarihi suna kawowa cewa arabul ba'ida sun ƙaƙare saboda a cikinsu Samudawa suke. Samudawa ma haka suka zo suka tamfatsa mulki har ta kai Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin su a ƙasar Hijaz, shi ma yankin Larabawan suka rayu. Allah ce kazzaba samudul mursalin, wato Samudawa sun ƙaryata annabawa.
قرأت سيرة النبي رسول الله الأعربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Idh qala lahum akhuhum salihun ala tattakun. Annabi Salihu ya je fara wa'azi, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Su ma kamar yadda kuke gani yanzu akwai club, har da club gurin da za a je a saki kiɗa rigijib rigijib, jib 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 rigijib, ana tsalle tsalle, ana masha'a. Ya ce abu Allah, a tuba, a tuba. Ko ne ce a'a, ai babu wannan zancen. To da ke Allah sarkin magani ne malam, ko a yanzu ka karri rayuwarmu, wanda ya ƙi bin Allah sai Allah ya ɗora masa wani abin da zai ta bashi wahala. Wanda sai Allah ya baka lafiya, ya sake ka, kai saki jikinka, kai ta abubuwa, sanda ka fara saba masa sai ya riƙe wani guri a jikinka, shi kaɗai ya ishe ka magani. Yanzu ka kalli, akwai bawan Allah da ya zo yake gaya min cewa rana ɗaya Allah ya riƙe masa gurin bayan gida, ya fito da gudu yana ji kamar zai gudawa, kuma ya je ya tsuguna ya ƙi zuwa. Ya taso yana dara yana ɗan tsalle, ya ruga ya ruga ya kai dawo, ya zo ƙara tsuguna, ce shi dai bai san ya aka yi ba, duk wani abin da ya iya tun yana ɗan shekara 5 islamiyya, sai da ya tuno sa a sannan ya zazzage shi. To haka Allah yake, in ya so ka tuna sa, zance ya ƙare. Sai sa Allah kawai kallon mu yake. To abin da ya kamata, daga sanda kake jin daɗin duniya sannan zaka koma ka ba Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan Samuda da suka ƙi, Allah ce haka muka yi musu kaca-kaca, fa asbahu fi darihim jasimin, sai ga su kowannen su cikin gidansa a gurfane, Allah ya kaca-kaca da su. Yanzu ka kalli Adawa, su ma Allah ya ba mu labarin cikin suratul Ahqaf, su ma kuma mutane da aka yi a wannan ƙasa, yanki na Hijazu, yankin Larabawa. Allah ce wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil ahqaf, ka tuno labarin dan uwan Adawa da ya yi musu wa'azi a wannan gari nasu na Ahqafi. Ya yi wa'azi, ku ba Allah, ku ba annabinsa, ku ba Allah, ku ba annabinsa, suka ƙi. Allah ce to shikenan, zancen ya ƙare. Rannan sai ga hadari ya taso a sama. Allah ce falamma ra'ahu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Sanda suka ga hadari ya gingimo ya taso, aka ce a ai ga ruwa zai samu, ga ruwa zai samu. Annabin wannan zamani ya ce musu bal huwa masta'jaltum bi, abin da kuke ta nema a kawo ne, na ce Allah zai turo azaba, kun ce ta zo ko yau, to ita ce rihun fiha azabun alim, wata iska ce cikinta akwai azaba da ta taso ita ma gagagagagagaga, da gida da yaro da babba, kowa kwarmatsewa take, in ta hada wancan ta hada, ji kake kwaran kwatsam ragijib ta hada, sai da ta yi wa garin kaca-kaca. Allah ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzil qawmal mujrimin. Allah ce sai suka wayi gari ba a ganin ko kufan gidajen nasu, in dai ba fandisho fandisho ta rusa komai. To Allah ce sai zamana an kai matakin da kowa ya gama da shi, sai ce to haka muke sakawa mugaye da arna. In ka kalli labarin wannan bawan Allah na surati Yasin, shi ma aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, aka ki. Shi da ya zo ma ya taya yana cewa abu Allah, abu manzan Allah, abu manzannin Allah nan, tattaka masa ciki suka sai da hanjin shi ya fito ta ji bakin shi. Shi ma mai Allah ya ce? Allah ce ya waɗannan bayan iska ba ne ƙwararru, ƙananan yan iska ne, ba wani abu muka tura musu ba, in kanat illa sayhatan wahida, ƙara guda muka sa aka je aka musu. Jibril aka sa ya je bakin ƙofar garin ya wawaka musu wata ƙara ta gigita kowa, kowa sai gashi ya faɗi ya mutu, fa izahum khamidun. To saboda haka in dai haka Allah sunnarsa take a ban ƙasa, sai ka masa sannan zai maka. To ya kamata mu mutun yau mu fara kiyayar Allah. Allah ce falamma asafuna in takamna minhum fagarqnahum ajma'in, da suka cizguna mana sai muka musu azabar ramuwa. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Sannan akwai Larabawan da ake kira al-arabul ariba. Malaman tarihi suna cewa humul arabul munhadira min sulbi Ya'rub ibn Yashjub ibn Qahtan. Su ne Larabawan da suka fito daga tsatsan wato Ya'rubu. Ya'rubu nan sunan mahaifinsa Yashjubu, Yashjubu sunan mahaifinsa Qahtan.
To shi sunan kakan galiban ma da shi ake alakanta su wannan Laraba, sai a ce Larabawa Alƙahaɗaniya, Larabawa 'yan Ƙahɗan, zuwa ga wancan kakan nasu kenan. Sannan akwai Al'arabu Al'adnaniya, Larabawa Adananawa. Shi kuma asalin Adananawa yana daga cikin jikokin gidan Annabi Ismail alaihi salamu wasalat.
قرأت سيرة النبي رسول الله الأعربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Waɗannan su ne wanda tarihinmu zai zarce har zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su, domin shi ne asalin mutanen da manzan Allah ya fito daga tsatsansu. Ita kuma nasaba ce zuwa ga Adnan. Adnan kuma ɗaya daga cikin jikokin Annabi Ismail alaihi salam ne, shi kuma Annabi Ismail ɗan gidan Annabi Ibrahim. Idan ka kalli waɗannan zubin Larabawa guda uku, kowannen su sun rayu a rayuwarsu, kuma kowanne sun gabatar da ababen da suka gabatar. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wannan na ukun wanda shine za mu hau kansu, to suna da wani yanayi da suka tsinci kansu a ƙasashensu. Na farko suna da yanayin addini na farko, na biyu suna da yanayin siyasa, na uku suna da yanayi na auratayyarsu. A yanayin addininsu, ko me ka samu za ka iya bauta masa kawai, babu wanda zai hana ka. In yau ka ce kai kawai iska za ka bauta, daga inda ta kaɗa ka miƙa ka ce to ya Allah, ya Allah, shikenan ya biya. In wance ce katako zai yi, ya ɗauki katakon shi, in ta kama ya duka da shi ya lallafta wa mutane, in ta kama kuma ya saka abin shi gaba, to Allah a bani kaza, a bani kaza. To wannan duka yayi, duk haka suka dinga tafiya cikin wannan addinan nasu ba tare da yi wa kowa kaidi ba. Kowa na dama da zai addinin sa gwargwadon yadda ya ga dama. Sannan ɓangaren aure, auratayya su babu magana sadaki, ba magana mutunta mace. Mace bata san tana da wani abu sunan shi mutunci ba, ballanta ne har ta ce da human right, sai bayan zuwan musulunci. Sai da musulunci ya zo mata suka iya daga kai, amma lokacin binne su ake yi, ba a san su. In kuma suka taru a gidanka, shikenan gidan ya zama lojin, sai dai a ta gayyato 'yan iskan gari, 'yan hubbul ganima su shigo gidan su yi rashin mutuncin da suka ga dama. Haka wannan rayuwar ta kasance. Akwai wanda in aka yi rasuwa a gidan, mahaifi ya faɗi, to 'ya'yan gida da mata da waye, to duk matan za a tare su gefe, sai a rabawa 'ya'yan gidan gadon waɗannan matan. To kai Unguwa Laure da Sadiqatu da duk sai a haɗa a ba wannan. Kuma koda da mahaifiyarsa a ciki, zai ɗauke ta cikin kasansa, kuma sai yanda ya ga dama za ta yi da shi. In ya ga dama ya mai da ita baiwa, in ya ga dama ya sayarwa da wani ita. Subhanallah. Waɗannan ita ce rayuwar da suka taso. Kar kai magana akan ilimi, domin mutane ne ma da Alkur'ani dinga kiransu da ummiyai, ummiyai, ummiyai. In aka ce ummi, jahili, ba abin da ya sani sai wanda uwarsa ta koya mai. Haka kawai suka duro duniya, haka kuma suke rayuwar da ka. Waɗannan fa su ne mutanen da manzon Allah ya shigo cikinsu. Me yasa muka yi wannan bayanin? Shine duk sanda kake buƙatar ka gane abin da ke tare da kai mai kyau ne ko mara kyau, kalli kishiyarsa. Shi yasa mai waƙa ya ce addiddu yuzhiru husnahu diddu, wato kishiya ita take bayyana kyawu ko aka san kyawun kishiyarta. Wa bididdiha ta tabayyana al-ashiya. So abubuwa da kishiya suke ganewa, ba a gane martabar dogo sai an ga gajere dukur, ba a gane martabar fari tar sai an ga baki kirin ko baki sidik ko baki dik, sai a gane ai ashe wancan kyakkyawa ne. Ba a gane kuma martabar kyakkyawa sai an ga mummuna. Ta garada suka ce ƙarfin munjaye biyu, mummuna sai an gan shi tukuna za a gane daraja da mutuncin kyakkyawa. Sannan ta ɓangaren yadda suke su samu kuɗi, galiban za a samu mai gidan da zai zauna a gida ba abin da yake sha in ba giya ba. Akwai wanda zai iya ɗiba tulu 10 na giya kuma ya miƙe bai ko layi ba, kaga idan shi tar matsatsau kamar na yar bebi, har biyan kuɗi ake akan wannan. Su jarumi shine wanda zai ɗibi tulun giya kaya guda ya kuma miƙe bai layi ba, sai a ce wane yo yo jarumi ne, subhanallah. Amma sai zama na yau mun samu wata rayuwa tsaftatacciya ta musulunci wanda kowa tashi yake je neman halaliyarsa. Su can ba sa damuwa da wai halal muka samu ko haram, a'a, ai ko me ta zo yau mata fanjama fanjanjam, haka suke karɓarta. To irin wannan rayuwar a yau ba za ka iya filayin ɗinta ba, saboda Allah ya riga ya kafa ma hujja, ya turo maka manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kana buga ta sai Allah ya rusa ka. Haka Allah yake. Su ma waɗancan suna da uzurin yanayin rayuwar da suka dinga shiga. Sannan ɓangaren halinsu na siyasa, mulki, babu waɗanda suke mulki sai 'yan asalin gari.
Wanda suke su ne suka fito daga waɗannan garuruwa. Yanzu za mu ji su yanzu a nan gaba in mun shigo Ka'aba, su waye suka dinga kula da Ka'aba.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي.
Hadha huwa ma indana, billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, sai kuma ɓangaren mu na tambayoyi. Za mu karanta tambayoyi mu ji kuma a wannan satin me muke ɗauke da shi. Sai dai jama'a, da Allah ya mana haƙuri, cikin tambayoyinku ba za mu samu damar karanta kowanne ba saboda yanayin lokaci, sai dai za mu karanta wanda suka samu. Mai tambaya ta farko a nan yana ce mana, akaramakallahu, menene hukuncin wanda ya yi sadaka da kuma dukiyar da da haramun ya same ta? Kamar dai ni ne caca ce ne na ci naira miliyan 1, sai kuma na sai alƙur'anai guda ya ƙur'anai na naira 500,000 na raba a masallaci. Shin Allah zai bani ladan waƙafi na wannan aikin alkhairi da na yi? To aiki dai kam aiki ne na alkhairi, shine sayan abin da yake zai amfani al'umma, ko da ma ba ƙur'ani ba, a bayar. Wannan Allah yana ba da lada akan wannan. Sai dai Allah, inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyibun, shi Allah tsarkakakken sarki ne. Manzo Allah ya ce mana la yaqbalu illa tayyiban, Allah bai karɓar dukkan aiki sai mai tsarki. Dukiyar nan kai da kanka yanzu gashi a tambaya kana cewa ta haramun, caca. To duk abin da aka yi, dan uwa, duk girmansa, duk kankantarsa, in dai haramun ne, Allah baya so. Da wadda ta yi sadaka ko waƙafi ko gida ko masallaci da kuɗin karuwanci ko da kuɗin caca ko da kuɗin kaza ko da kuɗin damfara, duka Allah baya so. Allah tsarkakakken sarki ne. To in za a masa kyauta, yana son a bashi tsarkakakken kuɗi. Idan har sai dai Abubakar za a bashi abinci ya ci, kuma ya zama akwai haramun a cikin abincin da ya ji labari, ya amayar da shi a matsayinsa na wali mutumin kirki, bai son ya ci halal a ya ci haram, me kake tsammani da Allah sarkin waliyai? Shi fa ya halarci waliyai kuma ya ba su niyyar ba sa cin niyya kyakkyawa, ba sa cin haram. Allah tabaraka wa ta'ala samu dace.
قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. باسمك ربي العظيم إلهي القادر الحكيم، صل على خير الأنام محمد زين العربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. وآله وصحبه ومن سار في حبه، فزد أنت في حبه ولو أنت في مغربي. قرأت سيرة النبي رسول الله العربي. إني أحب صاحبي أحمد صاحب الآدب.